Ko da suka isa asibiti kai tsaye har Amal na labour room, su Dr. Tayo na kanta ana duba ta, don cikin kam ya zuba. Har suka zo suka tsaya tare da shi a ofis ɗin Dr. Tayo suka zazzauna jigum-jigum, babu wanda ya iya cewa komai, sai satar kallonsa suke yi, saboda yanda gabaki ɗaya babu wani rahama ko fuskar da wani zai iya magana a gurin, sai kallon kallo kawai suke yi. Ga su a guri ɗaya yau ɗin, amma babu damar faɗa da juna, don yau duk wanda ya faɗa ma ƙila Aƙil ya yafe sa zai yi, tunda sun koma kamar su ne 'ya'yan shi ne uban saboda rashin tunaninsu. Dr. Tayo Allah ya ba su nasarar hana cikin zubewa, ya tsaya, sai dai zubar da ya yi kawai, don haka Dr. Tayo ta ce gaskiya za ta riƙe ta a asibiti, sai ta samu ƙarfi sosai, don ta fahimci akwai rigimar da ake yi a gidan. Jin an samu daga Amal ɗin har cikin suna lafiya, ya sa suka samu damar fitowa kurmance wucin gadin da suka shiga, amma still dai babu wanda ya iya yi wa Aƙil magana, saboda shi ma dai bai ce wa kowa komai ba. Uncle Lulu da ake ta kira saboda zancen kamun Bilkisu ɗin da ya fara fita, sunan Aƙil na neman ɓaci a ciki ya sa ya je da kansa SARS. Aka sake ta ta hau motar haya ta nufi gida da 'yarta da ta sha kuka har idanuwanta ba sa gani. Suna zaman zamansu, ta rasa me ya jawo musu wannan wagararriyar rayuwar. Tsoronta abin da dadinta zai musu idan ya ji wannan abin da umminta ta kusan aikatawa. Ga shi kusan ƙila kowa ya ji abin da suka yi, tunda a midiya ɗin da suka kira sun haɗa har da su. Sun ɗauki rahoton sun haɗa da wanda suka ba su. Suna isa gida ba kowa har lokacin su Umma suna asibiti, tare da Aƙil da yake cikin wani irin hali na ƙunci da ɓacin rai, tare da baƙin cikin rayuwar da ke gudana a familinsa. Ko bai faɗa ba, dukkaninsu sun ga halin da yake ciki, kuma sun tabbatar da yana cikin ƙunci mai tsanani. Bayan daidaituwar Amal shi kansa sai da Dr. Tayo suka duba sa, tare da Dr. Abdulsamad Salis, yayan Dr. Inaya A. Majid, saboda ƙirjinsa da ke ciwo wanda alamu ne da ke nuni da gab yake da kamuwa da ciwon zuciya. Ko ma zuciyar ta buga kowa ma ya huta sai su ci kansu. Hajiya Maryama da Umma da Zainab da suka ji wannan mummunan labarin, hankalinsu tashi ya yi. Umman Kyamarin da ta fi kowa saurin kuka fasa kuka tai tana tsinewa zuri'ar da Bilkisu ta fito, tana tsinewa aurenta da bai ƙare su da komai ba bayan haihuwa ɗaya. Hajiya Maryama ma kuwa kasa cewa komai ta yi, don tunanin mijinta ne ya dawo mata matuƙar wani abu ya samu Aƙil, ya bar mata duniyar to me za ta zauna ta yi? Ita rayuwarta a ƙunci ta taso, a ƙunci ta yi rayuwa. Ga shi har yanzu a ƙunci take, ta kasa samun farin cikin rayuwa saboda bala'i da masifar abin da yake zuciyoyinsu. Hajiya Zainab ma sanyi jikinta ya yi da 'ya'yan nata suke cikin wannan masifun, daga wannan sai wannan. Ga shi ya zo ya haɗu da mahaukaciyar mata ya aura, za ta kashe su ta ja masa masifa su kuma ta kashe su, lokacinsu bai ƙarasa yi ba. Son zuciyar su Umma ya kai su ga kwaso masa masifa. Ga shi nan masifar har su tana neman gagararsu. Sai dare suka tattara suka koma gidajensu gabaki ɗayansu. Aka bar Anty Momin a asibiti tare da Siddi. Su ne za su kwana da Amal. Shi kansa shawara likitoci suka ba sa na ya kwana a nan asibiti tare da su su samu su ƙara duba yanayinsa. Don Allah ne kawai ya tsare sa ya hana zuciyarsa bugawa a yau ɗin. Umma da suka isa gida ta ji su Bilkisu ɗin sun dawo suna gida, jin ta kamar hankalinta zai tashi, saboda yanzu ba ta yarda da Bilkisu ba. Tana da tabbacin za ta iya cinna musu wuta da daddare a waye gari sun gama soyewa tas. Don haka fir ta ƙi yarda su kwana gidan. A cikin daren suka koma gidan karatunsa. A can Umma ta samu natsuwa da yake da mai aikinsu suka je. Dole a daren ta yi musu abinci ba su wani ci ba saboda Hajiya Maryama da take jin wani nauyi a zuciyarta game da halin da ake ciki da kuma ɗanta yake ciki. Haka suka kwana cikin damuwa da sanyin jiki. Ita ma Hajiya Zainab a asibitin damuwar take ciki, wacce ta sa ta tuna lokacin da Aƙil ɗin yana ƙaraminsa, yadda take tarairayarsa idan bai da lafiya, kamar ita ce ta ɗauki cikinsa ta haife sa. Idan har saboda damuwarsu da ƙuncin halin da suka saka sa ne, saboda ƙiyayyarsu da juna yake neman shiga wani mugun halin, ita ta zubar da nata makaman yaƙin. Za ta ɗauke ido daga duk abin da su Hajiya Maryama da Umma za su mata, idan har ba cutatar mata da 'ya za su yi ba.
Za ta ɗauke kai, tunda daman ba za su zauna su tsufa ba suna abu ɗaya, dole wani zai saki, don haka ita ta saki. Su da suka saba wahalar su yi ta yi har ranar da su ma suka gaji suka aje. Ita kanta Bilkisu a zaune ta kwana, cikin tunani da tashin hankali, da baƙin ciki tare da ƙunci kala-kala. Ba ta san me ya shiga kanta aikata abin da ta aikata ɗin ba, amma kuma duk da hakan ba ta da ta sanin abin da ta yi. Ta so ma a ce ta hau kanta da motar cikin ya zube, an yi duk abin da za a yi shi kenan. Baƙin ciki da takaicin Mufida da ta hana ta ya sa tun da suka dawo, ko kallon Mufidan ba ta yi ba. Ga shi ta bi ta ishe ta da kukan abin da daɗin ta zai yi idan ya ji abin da suka yi ɗin. Ko da gari ya waye, babban abin da suka tashi da shi shine yaɗuwar Aƙil ya sha nono ɗaya da matar da take ɗauke da cikin da ake tunanin nasa ne ko ba nasa ba ne. A lokacin da Aƙil ya samu labarin, rufe idanuwansa ya a hankali tare da fara karanto addu'o'in sanyaya zuciya daga fushinsa, zai iya kai mutum ga aikata babbar ɓarna. Shi kansa Al'amin da ya yi ta fama da midiya a kan dakatar da yaɗuwar labarin ko'ina, kansa ya yi masifar ɗaukar zafi, tare da Allah wadai da mata irin Bilkisu, saboda babu ɓata lokaci bare wahalar da kai suka gano Bilkisu ce da aikin. Familin Idon Naira ba su yi wani mamaki ba, saboda zuwa wannan lokacin sun san komai familin Aƙil Asad za su iya aikatawa, don haka wannan ma ƙaramin aikinsu ne. Kawai dai abin da ya sosa ransu shi ne alaƙar da cikin Amal ɗinsu yake da shi a labarin, wanda zai iya saka a sheganta mata bebi. Don haka Uncle Lulu ya tashi tsaye shi ma ya soke labarin ta ko'ina shi da Al'amin, har ma da su Barista Salahuddini. Don Aƙil sai da aka yi da gaske ƙirjinsa ya daina raɗaɗin ciwo. Wannan ranar haka duka families ɗin biyu suka yi sa cikin damuwa da ɓacin rai. Kuma har wannan lokacin babu wanda ya saka Bilkisu ko 'yarta a ido. Su kansu su Umma a asibitin suka wuni. Cikin baƙin ciki da jimamin wannan sabon kuma abin da ya kuma ɓullowa. Bilkisu ta sha tsinuwa da munanan alkaba'i daga bakin Umma. Amal ma tun da ta warware ta samu sauƙi take son ganin mijinta, amma ba dama, saboda su mominta da ke ɗawainiya da ita da tarairayarta, kamar ba ita ce ake fushi da ita ba a jiya. Sai yamma aka sallame ta, shi ma sai a lokacin suka ga juna, da ya shigo ɗakin ya fita da ita da kansa a motarsa. Ya ɗauke ta, su Momi kuma a motar Uncle Lulu, su Umma ma a tasu motar. Hanyar gidan karatunsu Al'amin ya nufa da su, ta juyo da fuskarta a hankali ta kalle sa. Shi ma ita ya kalla ɗin tare da riƙo hannunta ya kai bakinsa ya kissing a hankali, ba tare da ya iya cewa komai ba. Ita ma kuma ba ta yi masa maganar ba, saboda lura da tsananin ɓacin ran da yake ƙasan ransa kwance, ba ya son magana. Sai kawai ta lafe jikinsa yana zagaye ta da hannayensa. Momi na ganin inda ya dosa ta sauke numfashi mai nauyi, saboda ta san dama za a rina, ba zai bari Amal ɗin ta koma gida ba. Raka su suka yi har gidan, don haka motocinsu uku a gidan suka shiga gabaki ɗaya. Ko gama fitowa mota ba su yi ba sai ga motar gidansu ɗaya ta sake shigowa gidan. Suna ganin Bilkisu a ciki, Momi da su Siddi suka nufi Amal, suka tsaya mata. Don kuwa yau ta yi gangancin taɓa Amal dukan mutuwa za su yi mata, sai mijin nata ya kasa gane ta. Amal da ta kalle sa shi ma ita ya kalla tare da lumshe mata ido, alamar ko da wasa kada ta ɗaga hankalinta bare wani abu ya samu ita ko bebinta. Ganin su gabaki ɗaya a gidan ya sa hankalin Bilkisu tashi, don ba ta ɗauka za ta same su a gidan ba. Gurin su Umma ta zo ta ji ƙiyayyar da suke mata meye dalili. Umma na ganin ta ta tare ta tare da nesanta ta da inda take nufa, gurin Aƙil da su Amal ta ce, "Ke tsaya. Yau daga nan ki tsaya ki ji sakamakonki, don idan na tuna Aƙil ya faɗa miki ranar da zancen maganar shan nono ta fita daga gurinki a iyakar aurenki." Wani numfashi Bilkisu ɗin ta sauke mai zafi tana jin kamar ta shaƙe Umman Kyamarin, ta sumar da ita don neman haukata ta take yi. Duk bala'i da masifar da ta same ta a bakin Umman Kyamarin take fara jin ta. Aƙil ta kalla za ta yi magana ya juya ya kalli maminsa a hankali cikin natsuwa ya ce, "Mami, ki je gida da ita, zan zo na ɗauke ta daga baya, amma a bar nan ɗin da ita yanzu." Daman haka su Momin ke so, don haka suka fara ƙoƙarin barin gurin da Amal, don su ba sa buƙatar kallon tashin hankalin da za a yi a gidan. Da babu saduda ko nadama a tare da Bilkisu ɗin.
Kallon Umma ya da dukansu abin da zai faɗa suke jira don baya buƙatar dogon hayaniya, tunda kowa ya yi son ransa ya gama. Bilkisu ya maida idanuwansa a kanta kai tsaye ya furta mata kalmar saki, tare da kallon Al'amin da yake gefe ya yi shiru shi ma don ya san shirun mai gidansa ba kyau. Ka siya mata tiket yau. Kallonsa Bilkisu ke yi idanuwanta na sauyawa jajir. Muryar tana wata irin rawa kanta na ɗaukar hayaƙin kalmar sakin da ya furta mata. Gabaki ɗaya zafi da tururi zuciyarta ke yi ta ce, "A kan cikin da ba ka da tabbacin naka ne za ka sake ni? Ko kuma a kan yanzu ka samu ɗan kanka shi ne ni za ka sake ni? Bayan kai ma ɗin ai ba haihuwar kake yi ba, don haka wallahi cikin nan ba naka ba ne." Kan Amal da suke dab da shigewa mota ta za ta shaƙuro ta, kusan daga shi har Al'amin da su Siddi tare ta suka yi. Ta ƙwace da ƙarfi tana cewa, "Wallahi ba cikinsa ba ne tunda shi ma ba ta yarda yana haihuwa ba, kamar yadda aka ce ba ta yi." Amal tsayawa ta yi cak tare da juyowa tana kallon Aƙil da jikinsa ke wata irin rawar ɓacin rai da baƙin ciki mai tsanani, amma ba zai iya ɗaga hannunsa ya sharara wa Bilkisu mari ba, don a yanzu kallon mara lafiya sosai yake mata. Kallon Amal ya kafin ya kalli Mami da su ma duk shock na zancen Bilkisu ya sa suka ruɗe, ya ce su wuce kawai. Mota suka shiga suka bar harabar gidan. Sai a lokacin ya kalli Bilkisu da Mufida ta riƙe ta tana kiran sunanta da ƙarfi, saboda ita ma zuwa yanzu ta yarda da kalmar da su Umman Kyamarin ke faɗa wa Umminta, ba ta da lafiyar ƙwaƙwalwa. Hawaye Mufida take yi tana riƙe Bilkisu ɗin don kuwa ta tabbatar kan mahaifiyarta ya juye, tunda tana faɗar maganganun da ke kama da juyewar kai. Hajiya Maryama mutuwar tsaye ta yi sai da Umma ta ji ta tsit ta girgiza ta tana kiran sunanta, duk da ita ma ta shiga shock ɗin, amma kuma ai ba su fahimci me Bilkisu ɗin ke nufi ba, don da alama kanta ya gama juyewa dai daga ƙarshe. Ciki suka ɗunguma, Bilkisu ko ganin gabanta ba ta yi. Ta biyo bayan su Mufida na rirriƙe ta. Tana kukan auren iyayenta da ya rabu da na kan mahaifiyarta da ta yarda da ita ma ya juye. Suna shiga Hajiya Maryama ta ja ta tsaya cak, tare da kallon Aƙil da dukkanin idanuwanta da suka yi jajir. Don kuwa ta jima ita ma bata nuna masa ikonta na uwar da ta haife sa ba. Amma zancen Bilkisu ya girgiza ta fiye da zato. Don haka kai tsaye muryarta da ƙirjinta na nauyi. Idan da gaske Bilkisu take faɗar baya haihuwa, ina ya samu Mufida? Kuma cikin Amal ɗin kenan shi ma ba nasa ba ne? A yanayin muryarta ya fahimci ɓacin rai da nauyin zuciyarta, tare da girmanta na uwa da ta fidda nuna sosai. Don haka ya rintse idanuwansa a hankali ya buɗe don shi Mufida ko me ta zama 'yarsa ce, kuma Bilkisu ce ta ɓata masa tarbiyyarta da rayuwarta. Don haka bai so zancen ita ba jininsu ba ne ya fita ɗin ba, don zai haɗa ta da duka 'ya'yan da zai haifa ya riƙe su a matsayi ɗaya. Duk ita ma tsaf za ta fuskanci hukuncinta a kan haukar uwarta da take ɗauka. Bilkisu da ta ga zuciyar Hajiya Maryama na bugawa da sauri sama-sama, ta san zance ɗaya zai buga zuciyarta. Don haka ta kalle ta kai tsaye ta ce, "Ba na haihuwa ba ya haihuwa. Mufida ba 'yarmu ba ce, ba jininmu ba ce. Ba mu muka haife ta ba. Bai taɓa haihuwa ba, bai da ɗa ko ɗaya a duniya. Adopting nata muka yi, don haka ko yanzu cikin da ake magana yanzu ba nasa ba ne." A hankali ta ji saukar wani lafiyayyen marin da ya ɗauke jinta da ganinta a take, don kuwa ɗif ta tsaya cak wani ƙara na amsa kuwwa cikin kunnenta da kanta. Hannunta ya kama ya fito da ita har cikin mota ya saka ta ya ce wa Al'amin ya kai ta gida. Ta ɗauki abin da za ta ɗauka ya kai ta airport, kada ya bar gidan sai ya tabbatar da ya kai ta airport. Hajiya Maryama ma kuwa da Umma kamar yadda Bilkisu ɗin ta so Aƙil suka zuba wa idanuwa, babu mai iya jan numfashi daidai. A hankali ya kalli mahaifiyarsa ya faɗa mata adopting Mufida suka yi da gaske. Amma maganar cikin Amal ba nasa ba ne kar ma wanda ya fara wannan tunanin. Heart attack ne ya kama Hajiya Maryama a wurin ta yanke jiki ta faɗi. Umma na ganin 'yarta ta zube ita ma daman zuciyarta ta kusa bugawa da shock ɗin. Take ita ma ta sulale ƙasa, kai su dai ba su da wuyar sulalewa. Mufida kuwa kasa motsi ta a inda take tsaye har aka kwashi su Umma aka yi asibiti da su bata motsa ba. Sai daga baya ita ma ta yanke jiki a gurin ta faɗi. Sai dai mai aikin su Umma ta kanta ta zuba mata ruwa don ba ta da zaɓin da ya wuce hakan. A asibiti kuwa suna isa wannan karon, Ummansa jikin ya fi na koyaushe, don kuwa kamar sashinta ne yake neman shanyewa, amma dai likitoci na ta ƙoƙarinsu.
Umman ma sai da ta kwana ta wuni kafin aka samu ta farfaɗo. Tana ji tana gani wannan karon ko bakin tsinuwar ba ta da shi ya mutu. Mufida na gida ta yi kuka, ta yi ihun, ta yi suman ta farka. Amma babu kowa daga ita sai masu aiki a gida. Dadinta yana asibiti tare da su Umma. Idan ya dawo gida da daddare samansa yake shigewa baya buƙatar ganin kowa. Gabaki ɗaya kansa da zuciyarsa neman bugawa suke yi. Shi ya sa ko su maminsa kwana biyun bai iya zuwa gurinsu ba, don ya san Amal da Bebin suna lafiya, tunda suna tare da maminsa. Haka ma Al'amin ya sauya musu securities masu tsananin gaske da tsaro. Halin da yake ciki ya sa dukkaninsu 'yan gidan idon Naira ɗin suka shirya, suka ziyarci su Hajiya Maryama ɗin a asibiti. Kuma sun tausaya wa Hajiya Maryama sosai ganin yadda take kwance kamar ba wacce rai yake a jikinta ba. Umma ma ta ji sauƙi, amma kam ba ta iya ko doguwar magana ba, idan ba gani ta 'yarta ta farfaɗo ba. Amal da aka bar ta a ɗakin Hajiya Maryama ɗin daga ita sai shi kowa ya fice, amma ta kasa ficewa ta bar sa. Suna gama ficewa Siddi da ta yi na ƙarshe ta rufe musu ɗakin. A hankali ta isa gurinsa ganin irin kallon da yake mata. Idanuwansa sun yi wani irin laushi kamar ba Aƙil Asad ɗinta ba. Zama ta yi a kusa da shi tare da kai hannunta kan nasa ta sarƙe hannuwansu. A hankali ta ce, "Insha Allah za ta samu sauƙi ta warke." Kallonta ya yi tare da kissing hannunta ya janyo ta jikinsa ya cusa kansa cikin wuyanta. Ya shaƙi ƙamshinta ya sauke ajiyar zuciya. Kafin ya sake matse ta jikinsa yana shafa cikinta a hankali ya ce, "Na yi missing naku." Lafewa ta yi jikinsa tana cewa, "Mu ma mun yi missing ɗinka." Wani ƙayataccen murmushi ya sake yana kissing lips ɗinta kaɗan ya ce, "Kina cin abinci sosai yanzu?" Gyaɗa masa kai ta yi tana ƙarawa da cewa, "Amma ba sosai ba." Shafa wuyanta ya yi yana cewa, "Mai yasa?" Kallonsa ta yi tana ɗan narkewa ta ce, "Ba zan iya ba." Bakinta ya kama ya tsotsa yana shinshina ƙamshinta. To masu saurare.